Lokacin da suka gama karatunsu sai su sake gemunsu saboda maslahan karatun likitanci. Wannan shine ni fatawata. Na'am.
Tambayarsa ta biyu ma da yake cewa, a malam, mai matsayin addu'ar buɗe sallah, shin mamu yakan iya yi bayan Imam?
Addu'an buɗe sallah mustahabbi ne. In ka yi haka ka fi so, za ka samu lada. Sannan kuma da mamu da liman duka suna yi, amma shi mamu yana yi ne lokacin da liman yake yi. Amma idan liman ya riga ya gama har ya fara karanta Fatiha ka shigo, to ba za ka yi addu'an buɗe sallah ba, nan kuma ana buƙatan ka saurari karatun liman ne. Sai dai in a sirrance yake yi, wannan za ka iya addu'an buɗe sallanka ka ci gaba da karanta Fatihanka. Na'am. Ci gaba kawai kai.
Sai wannan mai tambaya yake cewa, malam, mahaifiyata, a yadda ya kusa tambayar ya ce, malam, a jawo mahaifiyata kunne saboda tana halartar karatu a nan. Ta sa shi gaba sai dai ya saki matarsa, wai don matan ba ta haihuwa. Kuma malam ya ce ni ina son matata. Ya ce malam a ja mata kunne saboda tana halartar karatun nan.
To ai akwai abun mamaki in dai tana halartar karatun nan kuma ta ce ka saki matarka saboda ba ta haihuwa. Haihuwa ai daga Allah ne, ba kai ne zaka sa matarka ta haihu ba. So abin da ya kamata ta ce maka shine ka ƙara aure saboda ka haihu, amma ba dole sai ka rabu da namiji. Yana auren mata nawa? Hudu. In mace ce kila ba ta haihu, mijinta ba haihuwa, za a iya cewa don ta je ta in ta fita ta je ta haihu. Amma matar ba ta haihuwa, menene matsala? Ya ƙara aure. In ya rabu da ita ba auren da ya sake yi ba, kaga duk ɗaya ne. So ya kamata a tausaya masa tunda yana son matarsa, kuma a tausaya matan ita. Wannan ba daidai ba ne ko ba mafita ba ne, ba mafita ba ne. Wato tana ganin ya auri biyu ya yi rigima sai ya sake ɗaya ƙaro ɗaya. Ai Allah ne yake riƙe wa mutum iyalansa, ba dabararsa ba ne, ba wayonsa ba ne. Kuma kowace mata tana zuwa da arzikinta. Ko da haka shi ya nitsu da matarsa ko da ba ta haihuwa, to sai a auri kuma wata mai haihuwa sai ya hada. Haihuwa kuma daga Allah ne. Shi ne kansa babu tabbas yana haihuwa sai lokacin da aka ga ya haihu tukun. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
Malam, sai wannan na ƙarshe yake cewa shi ne cewa matarsa Duk ran da ta haihu to ya sake ta.
Ana ji.
Kuma malam dole ne zai kusanci matar shi. Bayan ya faɗa mana sai yake ganin ya yi shirme, sai yake ganin kuma dole zai kusanci matan, ya kusance ta kuma za ta iya haihuwa. Shin me matsayin abin da ya yi?
To, wancan yana son haihuwa, wannan kuma baya son haihuwa. Amma dai shi wannan na ƙarshe, mutum da cewa zai cewa matarsa duran da ta haihu na sake ki, to in kana neman jahili to ka tsaya a wurin in ka same shi. Gaskiya ƙungurmin jahili ma. Saboda ai ɗa ni'ima ce, yanzu gashi wayannan ne ma suke yi. Sannan ka ce matarka duran da ta haihu ita take wa kanta ciki ne? Ai ba ita ba ne. Ba ita take kaddara wa kanta ciki ba kuma. Saboda haka akwai jahilci a cikin wannan. Kuma ɗa baka san wanne ne zai amfane ka ma. Ka tara su kawai, ka tara su, baka san wanne zai amfane ka ma. A cikin su zaka samu wasu su riƙe maka sauran ƴaƴanka ko da ka mutu. So wannan duka shirme ne irin na yahudanci da wahayin shaidan, mutum ya dinga wai kyaman ƴaƴa. Kuma al'amura ne irin na jahiliya wanda an yi shi an wuce shi, amma yanzu ana son a dawo da shi saboda sharrin Yahudawa. So wannan ba daidai ba ne, kuma wauta ne abin da yake yi. Amma a yanzu in yayi nadama zai iya janyewa, ya ce to yanzu na janye wannan magana da na yi. Kuma in ta haihu matarsa ba ta saku ba, don bai riga ce ya sake ta ba. In ta haihu zai janye. In kin yi kaza akan bakin aurenki, sai ya ce to amma na janye, yanzu zaki iya yi, shikenan babu wani matsala. Amma dai abin da ya yi wauta ne. Na
Ka fara ba.
Ba wani kafara, ba kafara. Sai Bismillah.
Sai sanarwa. Sai aka makalla wannan sanarwa ne don wa akwai muhadara da malamin mu Dr. Bashir ke gabatarwa ƙarshen wata-wata. Wannan sati gobe in Allah ya kai mu Alhamis za a gabatar da wannan muhadara insha Allah a masallacin Usman bin Affan da ke Hudumire a nan bayan gidan Umar Bahako Yubi a mashigan Zango Magaji insha Allah bayan sallar magariba.
Maudu'in muhadarar shi ne tarbiyya a musulunci. Allah ta'ala ba da ikon zuwa. Sai kuma akan makalla akwai matar da ta rasu a Zariya ne, ana fata yan uwa su sa da cikin addu'a, Allah mata rahama. Sannan akwai tambaya ne na ƙarshe, sai yanzu na tuna ɗan uwa yake yi, ya ce malam, menene matsayin sunan Husna a musulunci? Husna.
Husna ai suna ne mai kyau. Alhusna wato abin da kyansa ya kai ƙololuwa. Saboda ka husna mai kyau kenan, mai kyau sosai, mace mai kyau sosai. Sai ce wai Mansura ne ba Husna ba. Mansura shi ma ba laifi, abun taimako, wacce za a taimaka ko wacce ake taimakawa. So babu matsala duka wa'innan sunayen. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan baiwa Allah da tare su, Allah ya ji kanta, ya gafarta mata. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.